Allah ya ce tsananin azaba, masifa ta tabbata ga masu tauye hakkokin jama'a. Al'imamu Malik ya ce tatfif ba ya tsaya ba ne akan mudu da skeli, ko mintuna kake ragewa a ƙa'idar aiki, ya ce ka shiga cikin wailul lil mutaffifin. Idan tsumbure kai a noma, ka shiga cikin wailun lil mutaffifin. Duk abin da aka tsara da kai bisa ƙa'ida, in awa 1 ne, in ka rage minti 1, ka shiga cikin wailun lil mutaffifin. Allazina idza talu ala nasi yastawfun. Allah ya ce su ne waɗanda in za su auna a gun mutane, za a musu aiki, za su nemi abin da da su nema, yastawfun. Allah ya ce suna cika shi damdam. Wa idza kaluhum, amma in su da su aunar, aw wazanuhum, ko da su ɗora wa mutane askeli, wa idza kaluhum aw wazanuhum yuksirun. Allah ce sai su tauye. Da yawa waɗannan masu awu da kake gani, da yawa mudun da zai je ya auno ya saro ba da shi yake auna wa mutane. Suna nan guda biyu. In shi zai je aunowa akwai mudu, idan shi zai aunar akwai mudu. Ai ƙur'ani ne ya faɗa. Idan shi yake da buƙata, lokacin da yake neman kujerarsa, duk ƙauyuka da local government da suke jihansa ba inda ba zai shiga ba. Idan bukatarsa ta biya kuma ba da su gan shi ba. Kaga lokacin da yake da buƙata zai nemi mudu cikakke, amma shi lokacin da ya samu ba zai cika musu mudu ba. Ala yazunnu ula'ika annahum mabu'usun. Allah ya ce wai masu yin hakan nan su suna zaton ba za a tada su ba ne? Tirkashi. Ala yazunnu ula'ika annahum mabu'usun liyawmin azim. Allah ya ce yanzu masu wannan mummunan halin a zatonsu ba za a tada su a sake lale ba a wani babbar rana. Yawma yaqumun nasu li rabbil alamin, ran da mutane da su haɗu a gaban Allah Ubangijin talikai. Allah ya ce suna jin ba da a sake ba. Wallahi man sadan ba kuɗin mutum ba, ba zagi ba, ba cin mutunci ba, ka kalle shi kawai ka mai dariya na walakanci, na rantse da Allah sai an yi maganan wannan abun a ranar alkiyama. Dariya, ka mishi dariya. Wallahi ba ka ci kuɗinsa ba, ba ka zub da jininsa ba, ba ka walakanta shi ba, ba ka aibata shi ko ka zage shi ba. Irin kallon nan kawai ku haɗa fuska ku kalle shi ku kuma yi dariya. Wallahi dariyan nan sai an tsayi da kai an cire mai haƙƙinsa na wannan dariyan walakanci da ka mishi. Wallahi sai an tsayi da kai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man kanat indahu mazlimatun li akihi min irdihi aw shay'in. Balle ka zagi ubansa, balle ka mai sharri, balle ka jefe shi da wani abu, balle ka kai hannu jikinsa ko kan dukiyarsa. To haka ne. Duk wanda ya samu dama illa man rahimallah akan dukiyar al'umma, to shikenan. Shikenan. Ko man sirat al'umman fa ita ma da nata. Banda ba ƙauye, banda ba ƙauye, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba wadda zai bari a mai harbi sau biyu a waje ɗaya. Kun gwada wannan ya muku, kun gwada wannan ya muku, kun gwada wannan ya muku, shikenan. Annabi ya ce la yudlagul mu'minu min hujirin marratain. Annabi ya ce ba asaran mu'mini sau biyu a rami ɗaya. Ai tun da kun zo da wadda bai yi ba, to sai ku canza lale. Yadda kaga yanzu muke zaunan nan, wallahi suna can suna ta shirin 2027. Kai ne kawai kake jira sai ranar kuri'a. A wata riwaya Annabi ya ce la yutlagul mu'minu min hujirin wahidin marratain. Allah ya ce ba mu'minin da za a sare shi sau biyu a rami ɗaya. Ka sa hannu abun ya harba, ka sake bari ya sake harba. Annabi ya ce a'a, baka san me kake yi ba.
Kuma iya abin da za ku taimaki kanku, tun da dama ce da kuka samu a bisa wannan larura, wallahi waɗannan azzalumai kawai ku yi waje da su. Amma wallahi duk wanda ya ce wai idan sun hau kujera za ka yi zanga-zanga, ai waɗannan mutane, na rantsi da Allah, in duk da ku ƙare, wallahi ba za su sauka kan kujerarsu ba. Kawai duk azzalimi, duk wanda ba damuwansa ku ba, kar ku ba shi dama. Iya maganar kenan.
Allahu Akbar.
Ce a'a, inda ƙasashen da aka ci gaba ne, wannan abin kunyan ai da yanzu ya kamata a ce ya sauka. Ai waɗannan mutane, ina gaya muku, wallahi ko da kanwar uwarsa aka kama shi bai sauka kujeran ba.
Gaskiya ne. Sosai.
Wallahi bai sauka ba. Saboda haka duk wanda zai baka shawara wai ya ce maka mutanen nan zanga-zanga zai tuge su, wallahi ɓata lokacin ka kake yi. Wallahi zanga-zanga ko ɗan majalisar jiha ba ku isa ku cire ba in dai yana ɗasawa. Baka ga yadda ƙasar take ba?
Na'am.
Ko babba ne a ƙasar ya taɓa masu mulkin, da a taɓa shi. Amma wallahi don ya taɓa constituency ya taɓa banza.
Gaskiya ne.
Kai kana jin ba gwamna ba, ko ɗan majalisa kun isa ku cire in dai yana ɗaurin gindi a wajensu? To kaga maganin aikar a fara, duk azzalimin da ya zo kawai ku yi waje da shi. Amma in kuna jira ne har sai tukunna ya hau kujeran, a to wadda ya zo da kuɗinsa ma ba ku iya kada shi ba, yanzu da kuɗinsa da mulkin ne da ku kada shi?
Na. Na.
Wadda ya zo bayi da mulki, kuɗinsa ne kawai a hannunsa ya hau kujeran, yanzu kuma yana da kuɗin da mulkin, ku ce za ku cire shi?
Na.
Yanzu kwanan nan ba ku ga wata sanata da ta taɓa su sai da suka yi punishing ɗinta ba? Ehe, wallahi inda constituency ta taɓa da ya sha. Amma da ta taɓa su, ita ma ta ji a jikinta. To idan tana wakiltar mutum miliyan 10 ne, wallahi miliyan 10 nan dan ta cutar da su, in tana tare da waɗannan, wallahi ba abin da zai faru.
Na'am.
To yanzu suna nan suna ta shiri ne da za su tinkare ku, kuma fa iya shirin sun kawai mafi girma za su ba ku kuɗi. Iya maganan kenan. Saboda haka duk wanda ya ce ma wai ka karɓi kuɗin su ka zaɓi wanda ya dace, a ina ne? A ina ne za ka karɓi kuɗin su ka zaɓi wanda ya dace? Yanzu kai akwai wanda zai baka mota ka je ka zaɓi wani? Ka gaya ma kanka gaskiya mana. Ai wannan kuɗin da suke baku wallahi kugiya ce. A jikinta ne kake ganin tana, a cikin kugiya ce.
Na'am. Allah ya ba da lada.
Kawai idan mutum bai dace ba, kawai ku yi waje da shi. Kuna tare da al'ummarku, kun san ciwon kanku, kuna da tunani mai kyau, ku yi makanku abin da ya dace.